Masu kallon mu a wannan shafi na ƙasar Zazzau a jiya da yau, yau kuma kamar yadda kuka saba ni ne naku Hussaini Mahmud Yaro, garkuwan uban garin Zazzau, shugaban shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau. Kamar kowane lokaci yau ma na kawo muku wani sabon shiri wadda ƙila ni zan rinƙa gabatarwa ko kuma a samu canji nan gaba idan Allah ya ba mu dama. Wannan shiri da za mu fara haskawa shiri ne wanda zai rinƙa yake da suna Ko Ka San, kuma shiri ne da zai rinƙa kawo muku wasu fitattun mutane da aka yi a ƙasar Zazzau, walau malamai, walau attajirai, walau sarakuna da shauransu. Za mu rinƙa kawo muku su a jere da shauransu. Kamar kowane lokaci yau na ɗauko muku shirin wadda zan kira muku wasu attajirai ne da aka yi a ƙasar Zazzau, wadda da yawa wasu sukan ji sunansu ƙila ba su taɓa ganin hotonsu ba kuma ba su san inda suka zauna ba. Na farko da zan kawo muku shine Alhaji Haruna Ɗanja, wadda da yawa mutane suna jin sunan Alhaji Haruna Ɗanja. Alhaji Haruna Ɗanja ne hamshakin attajiri ne da aka yi a ƙasar Zazzau, kuma ya zauna a tudun wadan Zaria ne. Kuma har yanzu akwai gida yana nan a kusa da inda za ka je makarantar Ahmadu Bello Zaria Kongo, gidan shi na nan in kana tafiya zuwa a gefen hagu. Akwai Alhaji Maji, wadda ko kana shiga tudun wadan Zaria za ka ji ana Majarot Majarot. Shi ma Alhaji Maji wani mutum ne a hamshakin attajiri da aka yi a ƙasar Zazzau, wadda duk waɗannan mutanen da nake faɗa muku wasu mutane ne wadda za a daɗe ana tunawa da sunayensu. Wadda Alhaji Sani Rimin Tsiwa shi ma da yawa mutanen ƙasar Zazzau ko cikin garin Zaria sun san wannan sunan, ba baƙo ba ne. Kuma gidan shi yana nan a yanzu idan ka zo anguwan Alƙali inda ake kira a Daɗa, yana nan da ka shiga ka ɗan gangara kaɗan gidan shi na nan wurin. Muna ci gaba da faɗan muku wasu attajirai. Akwai Alhaji Sarki na Mai Jaki, wadda Alhaji Sarki na Mai Jaki shi ma ɗaya ne daga cikin attajirai wadda aka yi a ƙasar Zazzau. Shi ma gidan shi yana nan inda ake kira yanzu Dirimin Mai Garki, wadda gidan shi na nan a wannan wuri, idan kuma ka je za ka gani. Akwai Alhaji Ɗahiru Kanti, shi ma attajiri ne wadda aka yi a ƙasar Zazzau, wanda gidan shi na nan a nan anguwan Iya bayan Waziri Lawal Primary School, da ka shiga wannan hanyar gidan marigayi Alhaji Ɗahiru Kanti yana nan a nan wurin. Alhaji Mamuda Wafa, shi ma wani hamshaƙin attajiri ne da aka yi a ƙasar Zazzau, wanda da ya zauna a nan cikin Kusfa, gidan shi na nan har yanzu wanda ya fara zama a wannan wurin, sannan daga baya ya dawo ƙofar Kuyambana kusa da Gwargwaje, gidan shi na nan a wannan wuri. Akwai Alhaji Mustapha Ɗan Raka, wadda Alhaji Mustapha Ɗan Raka shi ma hamshaƙin mai arziki ne, wadda shi ma an yi shi a ƙasar Zazzau, kuma shi ma gidan shi na nan a nan Limancin Kona. In ka je ta inda ake ce ma 'yan dabino ko masallacin Babajo, da ka shiga da tsohon gidan shi da sabon gidan shi duk suna nan a wannan wuri. Akwai Alhaji Ɗan Asabe Mai Citta, da shi ma hamshaƙin mai arziki ne, wadda shi ma gidan shi na nan a nan kasuwar Zaria, da ka gangara inda za ka je Maƙera, gidan shi na nan a nan wurin, kuma shi ma hamshaƙin mai arziki ne da aka yi a ƙasar Zazzau. Alhaji Baba Wullu, wanda shi ma Alhaji Baba Wullu wani hamshaƙin mai arziki ne da aka yi shi ma a ƙasar Zazzau, wadda sun ba da gudunmuwa wajen harkan kasuwanci da al'amuran yau da kullum a rayuwarsu. Sai mutum na ƙarshe da zan faɗa shine Alhaji Iyayi ko kuma Alhaji Ibrahim Iyayi, wadda shi ma gidan shi na nan a anguwan Ƙarfe Zaria kusa da makarantar Primary School na Sarkin Zazzau Malam Jafaru, gidan shi na nan a wannan wuri. Shi marigayi Alhaji Ibrahim Iyayi, wadda duka waɗannan mutane wasu malamai ne, sun karantar ma arzikinsu da nemansu bai hana su karantarwa ba a cikinsu, sannan sun ciyar. Duka waɗannan mutanen da na faɗa muku ɗaiɗai ne wadda a yanzu babu wani abu da ya bari wadda yake samun lada da shi.
Saboda irin rayuwar da suka yi, kuma sun rayu cikin al'umma da ciyarwa da duk abubuwan da ka sani na samun lada. Waɗannan mutane hamshakan masu arziki har gobe shi yasa ake tunawa da su, ake musu addu'a, kuma dukkansu suna da zuri'a wadda zuri'an nasu suna nan kuma suna jin irin yadda ake yabonsu da kuma irin gudunmuwar da suka bayar ma al'umma. To da nan zan tsaya, sai shirinmu na gaba za ku ƙara ganin mu da wasu attajiran ko wasu malamai in Allah yadda a wannan shafi namu mai albarka na ƙasar Zazzau a jiya da yau. Muna godiya.